To masu sauraro, barkanmu da dawowa cikin wannan ɓangare na tattaunawa da ita wannan baiwar Allah 'yar gudun hijira daga Zamfara, wacce muna biye dai da labarinta, domin dai mun kasance a kashi na biyar, yanzu kuma za mu shiga kashi na shida. Kuma kamar dai yadda kuke ji, ta bayyana mana yadda a ciki ta ce ana samun jaruman mata fa, domin dai ta ba mu labarin yadda wata mata ta zo ta yi jarumta a duba da yadda suka hallaka mata miji. Ta ce ita ma bata bar wannan ɗan ta'adda ya gama lafiyan ba, domin dai ita ma ita ce ta aike da shi lahira. To daga bisani ta ce a lokacin da 'yan uwan wannan 'yan ta'adda suka shigo suna neman su tafi da wannan wanda ta kashe, har ta fita ta dawo, ta ce ita ma bata san makomarta ba, tunda dai ya riga ya kashe mata miji, wanda kuma a nan muka tsaya a shirin da ya gabata. Yanzu kuma za mu ɗora a kashi na shida. Sai ku kasance tare da ni, Mu'az Musa Ibrahim. To barkanki da shigowa a kashi na shida.
Barka ka dai, an tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya jama'a, ya ƙoƙari, ya sanyi sanyi.
Alhamdulillah. To mun tsaya a gurin da kika ce an samu wannan ita mata wacce ta yi ta maza. Idan ta maza za a ce, domin dai a lokacin da suka hallaka mata miji, ita ma bata bar su sun ƙare lafiyan ba, ta hallaka ɗaya daga ciki. To gashi kuma kin ce sun zo misali za su ɗauki ɗan uwansu, ita ma tana maganan kamar bata ga amfaninta ba, kamar ma su tafi da ita. Me ya faru kuma?
Haka take cewa ita ma in kashe ta za a yi, a kashe ta, 'ya'ya dai su zama marayu duka.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya ma su zama marayu.
Take gaya musu, to bata san su tunda ba hankali ne da su ba?
Ai wasu suna da 'ya'ya, sai dai kawai suka ja shi suka shiga ɗakin, suka ga mijin gashi nan a kwance, jini na ta zuba. Sai suka janyo shi, suka janyo shi, suka tafi da shi. Ita dai gaskiya ba a mata komai ba, ni dai.
Mijin a haka nan sun tafi koko nasin da aka kashe shi suka janyo suka tafi da shi?
A dama nasu suke ɗauka ai.
In dai aka kashe to ba sa bari.
Ka san in ba rikici yayi rikici ba, gaskiya ba sa barin gawa ko ya take, sai sun kwashe abin su tas, za ka ga sun kwashe.
Kuma ana kashe sun su ma irin a gari haka?
Ana kashe su mana, sun taɓa mana wucewa kusan mangariba suka wuce ta ƙauyenmu. Suka ce suka tara mutane, suka ce maza maza a je a gyara musu inda suke bi da mashin suna wucewa.
Kamar ya inda suke bi da mashin?
Hanya ya ciyawa saboda walaƙanci, suna ta zabga mutane zagi.
A je a gyara musu inda za su
A je a gyara musu inda za su bi su wuce, maza maza a je a gyara musu inda za su bi su wuce.
To.
Suka wuce fa mashin uku, mutum uku uku.
Ma'ana suwa za su gyara musu ɗin?
Yan gari mana.
Mutanen gari.
Eh.
To.
Suka wuce mutum uku uku, mutum tara. To a ƙarshe dai mutum mashin biyu ya dawo.
Mashin guda biyu suka dawo?
Mashin guda biyu suka dawo, kuma duk ba su da takalma, kuma babu bindigun. Kuma mutum uku ɗin nan, mutum biyun dai duk sun ɗaɗɗaure musu fuska, jini na ta zuba. To sai aka ce kowa ya kauce, kowa ya kauce.
Su suka ce kowa ya kauce?
A'a, mu dai.
Eh.
Aka ce kowa ya kauce, kowa ya kauce, ba su wuri. Daga nan aka ba su wuri suna ta wucewa. Shi su dai na tsakiyar nan waɗanda suka wuce da su a tsakiya mutum biyu. Gaskiya idonsu a rufe yadda suke.
Alamun ko harbinsa aka yi.
Eh, kuma jini na ta zuba, cewa ma aka yi gaskiya duk ba su da rai.
Kenan wanda suke da ran ba su wuce mutum uku ba.
Gaskiya ba su wuce ba, don mashin ɗaya ma bai dawo ba, san mutum uku bai dawo ba, su kuma mashin biyu ɗin da suka wuce haka suka wuce ba ko takalma.
Tunda mashin Amma tun farko da za su tafi ɗin kun ga mashinan?
Mun gan su mana, ta nan suka bi.
Mashinan guda nawa ne?
Mashin uku ne suka wuce.
Eh. To da suka tashi dawowan shine ban fahimta ba.
Mashin biyu.
Mashin biyu suka dawo.
Mutum huɗu dai kenan, mutum biyu, kaga mashin biyu mutum shida kenan. To mutum huɗu dai su ake zaton da ransu gaskiya, amma biyun nan na tsakiya da suka ɗaɗɗaure musu fuska, jini na ta zuba, kuma su masu goyon babu ko takalma. Zaton dai ake gaskiya an kashe su, can ba su ɗauku ba.
An kashe su.
Mu dai ba mu san inda suka fito ba, he dai hanya.
Ce su ma dai idan aka cin masa ana iya kashe su.
In an samu sa'a gaskiya akan abin nan.
A ƙarshe wannan garinku ya zaunu a wajen su mutanen garin?
Eh, ya zauna, ai ba ruwan mu, kaga hanya ce ta kawo su.
Ina maganar an ci gaba da zama kawai, sai dai idan suka zo ne suka tada ƙayan baya a tashi?
Eh, a ba su kuɗi ba, yanzu ai kuɗi suke sakawa ma, dole a ba su kuɗi.
Haraji kenan.
Kuɗi suke sakawa sosai yanzu.
Kamar abin ya ci gaba, ba irin na da ba.
Ba irin na da ba, mu ma kanmu yanzu matan gaskiya an saba ma ba a gudu.
Ku matan?
Da ai kaga gudu. A gudu da safe, a gudu da rana, a gudu da daddare, ba ma kamar da daddare. Gudu ake yi, ba a kwana a gida. Gaskiya ba a kwana. Na ji wata rana da na ce, kai, ni dai yau gaskiya ba inda za ni.
Ko da sun zo ɗin?
Na yi shahada.
Ke shahada, a to shahadar ta gaske? Ma'ana ba za ki gudu ba?
Na ce yau gaskiya na yi shahada. Ba inda za ni.
To.
Ba inda za ki, na ce wallahi yau, yau, yau na yi shahada, ba inda za ni.
Kika gaya ma suwa?
Na gaya ma matan gidanmu. Na ce wallahi na yi shahada, kai kenan gudu, kai kenan gudu. Na ce mutanen nan ma fa bari suke yi. Sai an natsu suke shigowa. Gudun bai isa ya fitar da mu ba. Yau dai na yi shahada, ba inda zan je.
Kika ce?
Duk sai matan gida duk he aka ce ba inda za a. He
Sun biye miki kenan.
He uwan mijinmu. Ita ta ce a bata jikokinta ta tafi da su.
Ku ku tsaya ɗin?
E, ta kwashi 'ya'ya ta tafi da su, mu duk muka tsaya.
To.
A'a, muka tsaya.
Tunda a lokacin dama ba ganin su aka yi ba.
Dama ba a gani, alhini ne dai kawai.
Da kuma tsoro.
Da tsoro, ana shiga ƙauyakun gari he kaga abin nan da yake yawo ya zo ya ciki bishiya.
Me kenan, jirgi? A to, wani abu?
Abin nan harsashi ya kaga ya zo ya ciki bishiya.
In aka harbo daga wani gurin?
Wani ƙauyen ba. Kai, ran nan na ce yau dai ba inda za ni, ni dai ne shahada, yau na gaji da gudun nan. Kowa sai ya ce to. Shi ma dai yau dai kamar ya ce bai iya gudun nan, kowa har da maƙota fa da yake ana cika. Gidanmu duk shine gidan yawa, sai a zo a tare. Na ce tun da rana, na ce ni dama yau na ce ba inda za ni, ne alƙawari.
Gaba ɗaya ba za ki je ko ina ba. To Allah sa ki cika alƙawarin.
Kai.
To an gudun kenan dai. An gudun kenan. Kuma su ma kin ce wasu sun biye miki.
Na shiga Duka 'yan gidanmu fa in ba surukanmu ba babu wanda ya fita da na ce ba zan fita ba, da an tsaya.
Musamman sun ga ke a lokacin ga ke ce hajiya. To ya aka yi? Ba su zo ba kenan ranar.
Sai da dare yayi ne bacci kawai, na ma ɗage labule. Na buɗe ɗaki na ɗage labule.
Kawai ranar shahada kike jira. Eh.
A'a, bacci na farko, na biyu, sai gashi mata ƙanin mijinmu ta zo ta buge ni ta ce, ki tashi. Na ce in tashi, me ya faru kuma? Ta ce don Allah ki shiru, ki dai tashi. Sai na tashi. A'a, tashin da zan yi na ji sirikin fa a ƙofar ɗakina.
Siriki?
Sirikinmu a gaya mata na santa da wata muguwar fitila, kar ta haska fitilan nan.
Ke kina da fitila? Fitilan haska su?
Ai da na tashi. Kaga da na fito? Da zan biyo ta ƙofar gida. He kuma ƙanwar mijin ta ƙara ru. Dan Allah kake bi ta nan. Sai kuma sirikinmu ya zo ya ce, kowacce ta san inda ta nufa. Haba. Ai muna da wata rijiya, ni ran nan ma da na faɗa.
Duk da to tsoro kika ji?
Misalin ƙarfe 3 na dare muka yi gudun nan. Gudu in gaya maka.
Ukun dare.
Gudu. Ni da na faɗa ma wata rijiya.
Kuma daga baya?
Sai da muka je za mu bar gari. Sai na ce to, na ce musu ni dai kun ga ba mu ji motsin komi ba. Kuma an ce mu gudu ba mu motsi, ni dai ban ga motsin komi ba sadda na taso. Na ce kuma kun ga an ce mu gudu. Kuma yanzu ƙarfe 3 na daren nan mu je mu hau hanya ba ɓarawo bai maka illa ba, ka je aljani ya shafe ka ko ka taka wani abu. Na ce ni dai gaskiya gara mu tsaya nan gidan antinmu mu ga abin da ake ciki. Muka biya gidansu antinmu suna ta bacci. Mijinta ya ji mun zo, na ce ka ji abin da ake ciki da yake duk mu ne yamman gari. Sai ya ce to bari ya hau sama ya gani, ya haye shigi ya leƙa, ya ce shi dai bai ga komai.
Menene wannan shigifa ɗin?
Ɗaki wanda ba a sa kwano ba na ƙasa.
To, wanda yake da soro kenan?
Soro.
Ko me ake ce masa?
Shigiwa muke cewa.
Ok, soro ɗin shine soro ko?
Mm.
Haka na fahimta.
Sai ya hau sama ya ce shi dai bai ga komi ba. Ni dai in ma da wani abu ban ga komi ba. Amma dai ku yi haƙuri nan. Har a ɗan jima, a ɗan ƙara jimawa mu gani. Muke nan, muke nan, muke nan shiru, matan shi ma ba wanda muka tayar, ba wanda ya san mun shigo.
To.
Har gari ya ƙarasa wayewa, aka kira sallah, ba a ji komi ba, muka tashi muka je gida. Sai da fa muka koma muka haɗu, duk mun rabe. Kowa ta san inda ta tafi.
To.
Sai da gari ya waye ake ta magana, aka ce oh, duk mun gudu, ba wanda ya san inda kowa yake. Daga nan ni dai ban ƙara ba shi hannun nan ba, na ce ni dai gaskiya a dinga guduwa. Gara a dinga guduwa. Shi kuma miji da yake ba sa kwana a gida. Da gari ya waye ya zo gida. Ya dinga faɗa. Ko cikin awaki ne wacce ba ta haihuwa ta fi kowa kyan jiki. Ina gaya miki wannan, kaga kuma shi inda ya koma kenan kishin maza. In ma aka ce za a tsaya, ni nake cewa gaskiya a tafi. Gaskiya a tafi, a je a kwana, da safen a dawo.
To amma ku idan kuka yi irin wannan gudun hijiran kuka je kuka dawo, kukan dawo ne ku rinƙa zama tsakaninku kuna tattauna wasu abubuwa?
Mi ta ko dararraku ba. Mi ta dariya yadda ka ji haka.
Yadda kike dariyan nan.
Amma wallahi an ɗauki a waɗannan mutanen da nake ce maka ba sa natsuwa in aka shigo. Mu muna yamma, su suna nan gabas gabas. To in suka tashi wannan guje-gujen su yi nan su yi nan har yamma sai su je. Wasu ma an taɓa ingiza su har aka kai su bakin rafi. Sai ogan ya ce a dawo da su ba da mata ba, ai aka ce.
Ba a ce a ɗauka da mata
Ba a ce a ɗauka da mata ba.
To kenan dai kina so ki ce wani lokacin suna rangwanta ma mata.
Eh, gaskiya suna rangwanta ma mata. Ita ma na wacce aka ɗauke ta 'yar ƙauyen mu, gaskiya irin bikin nan ta je gidansu biki. Can ƙauyen da na ce maka an yi auren nan.
Haka.
Can ta je, to ita ma har ta kwanta ɗakin fa uwarta lokacin. A wannan lokacin ƙanwata ta ce za ta, na ce kar ta je, to wannan lokacin ne.
Ƙanwar taki ta lokacin tana ina?
Tana nan kanan. Ta ce za ta.
Za ta je can Zamfara.
Na ce kar ta je. Ta ce za ta, na ce kar ta je. Ta ce Ni lokacin ina can, ta ce za ta, na ce kar ta je gaskiya.
Ke lokacin kina can?
Tunda dai ana jin daɗi ban ga yadda za a yi ba in hana ta zuwa. Kawai sai ga ta kwatsam. To lokacin wannan ƙawar tamu tana daji ita ma.
Ta ce sai ta je.
Daga zuwa biki. Kawai har ta kwanta fa. Ɗakin ummar ta sai mata wanta ya ta ce ta zo, ta ga ba abinci, ta zo su kwaɗa latas. Ta daka ƙuli tun da rana za a kwaɗa latas, ba a kwaɗa ba. Kawai ta tashi ta je can aka kwaɗa latas aka ci, kawai aka kwanta.
To.
Baccin farko ya ta ji kawai ana ta dukan ƙofa. Ana ta dukan ƙofa. Sai ita uwar gidan ce he ta ce to ai na ce amaryarka ta dawo, ta gama jego, ta je yawon jego ta dawo, kuma me za ka yi nan? Ana ta dukan ƙofa ba a magana ba. Sai ta ce wallahi Alhaji ba ko zan buɗe ɗaki ba, tunda dai ba a nan za ka kwana ba. Ga inda za ka je ka kwana, ka zo ka dame ni. Sai ta ji kawai zagi. Ta ce ko wallahi ba za ta buɗe ba.
To.
Akai akai ta ce ba za ta buɗe ba.
Waye zage ta?
Su 'yan ta'addan. Ta ce wallahi ba za ta buɗe ba. Akai akai ta ce ba za ta buɗe
Ita ma dai ta yi za ta yi ta mazan kenan.
Ga tsohon ciki. Haihuwa ko yanzu ko yanzu haihuwa.
Ta ce ba za ta buɗe ba.
Ta ce ba za ta buɗe ba. Ya ce wallahi in ta buɗe ya shigo sai ta samu matsala. Ta ce sai dai Allah ya mun magani amma ba zan buɗe ba.
Ta gaya masa.
Aiko suka shiga duka sai da suka ɓalle ƙofa.
Ba wanda ya kawo ɗauki?
Kai, ɗauki kuma. A ɗauki Allah kawai in ya kawo shi kenan. Aka fito da ita da tsohon ciki da ita wannan 'yar garin tamu ƙawanmu da ɗanta aka fito da su. Tana ta kuka da tsohon ciki, ta ce ku ɗauke ni ku batta, ni na ja mata har ta kwanta ɗakin innata, na ce ta zo ta kwana a nan, ku ɗauke ni ku batta, ku ɗauke ni. Ina aka je aka fito da amarya da ɗan jinjiri.
Kuma?
Aka tafi da su. Ta yi ta bi tana kuka, tana bi tana kuka, tana bi. Ta ce ku ɗauke mu, mu ne matan Alhaji, mu Alhaji ya jamawa, mu yake ciyarwa yake shayarwa, ita biki ta zo. Ina sai da aka tafi da su. To walla a hankali a hankali ita dai gaskiya sun kusa wata 2 ba a karɓo su ba, ba amma ji inda suke ba bare a karɓo su.
A lokacin?
A lokacin ne.
Sun kusa wata nawa?
Sun kusa wata 2 a daji wallahi, ba a ma ji inda suke ba bare a bayar da kuɗi a karɓo su.
Su ba su kira ba ne domin a ba da kuɗin fansa?
Ba su kira ma akan lokaci ba, to ai yara yara ne.
Su suwaye yaran?
Su waɗanda suka kwasa ai yara yara ne. Ita wannan wacce ta dawo jego yarinya ce gaskiya. Ita ma ƙawar tamu gaskiya ba tsohuwa ba ce. Shi yasa aka ɗauki lokaci an yi sun yi kwanan wata 2 kai sun ma dajin nan?
To me yasa suka daɗe ɗin?
To.
Amma su da suka dawo ba su faɗi wani abu ba?
To ai in sun faɗi ma faɗin ai bai da magani.
Bai da ma'ana.
Gaskiya bai da ma'ana. Duk dai an
Amma dai in dai aka kama ɗin ana iya yin komai. In dai suka kwashe mutane, musamman matan, suna iya musu komai a can.
Dama wane iri ma mace ce fa.
Subhanallah.
In dai ba a ɗauke ka ba shikenan, amma an dai an
In ba a ɗauki wani ba dai, Hajjaju. To ai gashi.
Aka sa min nan aka ce in kawo waya, na ce ban da waya.
Ke a lokacin ku da waye?
A mota ne, muna da yawa.
Eh. Suka tsaye da motar taku.
Suka tsaye da motar ba kuma mu ne farkon tsarewa, da ma kwanan ya ƙare da mu ne na farkon kashewa wallahi.
A lokacin suka fara operation na aiki din.
Kai. Mun ga
Suka sa miki bindiga.
Aka sa ta a nan wayana, na ce billahi lazi ban da waya.
Kuma wayar lokacin tana nan?
Ban da ko sisi, kuma lokacin wayar tana nan ba har na shirya dama. Na ce wa mata gidanmu ta samu wayan nan ta baya da wani mutumi da Allah ya mishi rasuwa ya je gida aka sai da gonar shi aka bani aka raba kuɗin, aka ce in kai ma matar shi da ɗanta.
Kuɗin na tare da ke.
Kuɗin na ta nan gefe, wayar tana ta nan gefe.
To ai wayar ne ina kika aje, ina ne nan gefe nan gefe?
Ta baya. Na sa aka Na sa aka zuge zi aka samun ita ta baya.
A rigarki? Ta bayan ki?
Kuɗin ma eh, aka zuge zi aka sa ta wannan gefen.
Ta ɗaya bayan?
Ta ɗaya bayan.
Eh.
To Ana aka tura.
A nan aka tura kuɗin.
To ni firgitar bindigar nan fa na so in cicciro.
Da suka ce waya.
Haba. Na suka ce in ba da waya.
To amma sauran su mutane ɗin fa?
Ga zagi, ga zagi, Ga zagi.
Zagi.
Yaran nan wallahi sai ka gansu ƴan ƙanana sai zagi, sai an cika Zagi.
Su dinga zagin mutum.
Ka bada ko a yi maka kaza, ka bada ko a yi maka kaza, ka bada.
To ke a lokacin me kika iya gaya musu?
Ni ce musu ne wallahi ban da ko sisi, da yake ran nan kasuwa Juma'a. Haka nan naga kukan nan sama abin nan, na ce kuka ta ce. In dai kuka ce sai na baku kuɗi sai dai ku ɗau kukan nan, wallahi ban da ko sisi.
Kukar wani.
Kuka.
Kukan wani kika nuna? A'a.
Ita kuma wata da take kusa da ni da goyon ƴaƴa ta ce shi kenan 200n nan mashin ma zan hau in aka aje ni daga can ku karɓa. Sai bai karɓa ba. To mu dai ɓangaren mu mata da muke kusa da kusa gaskiya ba su yi mana komai ba, amma dai bindigan nan dai har yanzu ina kallon bindigan nan. Amma waɗancan na baya sai aka ce su babba da kuɗi, su babba da kuɗi, su babba da kuɗi. Suka ce wallahi ba su da kuɗi, kowanne ya ciro duk canji. To waya fa? Suka ce wallahi ba su da wayoyi. Kowanne ya ciro duk canji. Ya an ce a fito, aka fito. Wajen fitowa ta irin su ce ta canza ma wani baki, ta ce ba ta kuɗi ta aje mai. Ashe wani ya ji kai.
A cikin su?
Ai ko ta duku.
A misali ita tana da kuɗi a tare da ita.
Ba kuɗinta ba ne fa, kasuwa za a tafi. Wai
To, ke ma kuma kasuwa zaki? Ko ke ina zaki je?
Ni Katsina za ni lokacin.
An baki kuɗin mutane na magada.
Yauwa, ita kuma kasuwa za ta tafi.
To.
Tana siyo nono jarkuna jarkuna. Wai sai ta ce mana kusa da ita, irin ka saba da mutum kaga za a zalunce shi. Sai ta ce ya bata kuɗin ta saƙe mai, ashe wani ya gani a cikin su 'yan ta'addan. Kai, ai ko matan nan. To ko dai an je ita dai kasuwar nan ma sai dai ta zauna inuwa har a gyara a dawo gida. Ai da aka ce a fito a je da mu daji.
A je da ku daji?
Tun da ba mu da kuɗi me amfanin mu a fito da mu a je da mu daji?
Waɗanda suke da kuɗi an ware su.
Ba kuɗin.
Duk ba a samu ba a hannunku?
Duk ba a samu ba, kowa ya ɓoye.
Kun ga kun taro match kenan.
Ai ko fa aka fito da ita.
Amma kafin a tafi da ku daji, a cikin motan ku nawa ne?
Gaskiya muna da yawa, mu dai mata da Gwab.
Wace iriyar mota ce? Gwab ce?
Ita matan nan.
Ku amma akwai maza a ciki?
Akwai maza, maza ma sosai. Masu irin siyo kayan miyan nan, tumatir, yalo, menene menene, duk tare muke da su fa.
Amma lokacin su wace kasuwa za su je a Zamfara?
Sheme.
Kasuwar Sheme.
Eh, ka san ainihin hanyar Katsina take.
Eh.
To sunan za su zo.
Haka.
Sai aka ce to tunda ba ku da kuɗi ba ku da amfani, sai dai a tafi da ku daji.
A zo a je da mu daji. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kuma wallahi lokacin magana sosai nake magana. Na ce kaga in kuka je da ni daji, ni dai wallahi ban da wanda zai karɓo ni.
Ke ka gaya masa?
Na ce wallahi in kuka je da ni daji babu abin da za ku yi sai ku ci da ni ku sha da ni, don wallahi ban da wanda zai karɓo ni. Sai wani ta baya ya abun nan da ƙafa ta haka, sai na yi shiru.
Shi a cikin ya taɓa ki da ƙafa?
A cikin motar yake, ban ƙara cewa komai ba. To ita wannan
za ki kira musu ruwa ne. Ita wata mata Hajjaju.
Wannan matar to ita ta ga wannan mutumin alamun kamar shi bai adana kuɗin shi ba, sai ta mai ɗan irin abun nan ta haka, ta ce ya kawo kuɗi ta riƙe mai.
To.
Tunda ita ta juya musu baki, yaran su ya zama ɗaya. Ashe ɗaya ya gani. Ka aiko matan nan wai ta zanu.
Da me suka zane ta?
Duka. Duka. Mu mutanen ƙauye ai baka rasa bishiyar da zaka fusgo dandanan. Duka. Duka tun tana shiru har ta kai ga kururuwa tana ihu.
To ba za ku iya cetonta ba?
Kai. Ni da ma hankali ya ɗauko ana dukan nan in bayan gudun tafiyar ƙasa, ai wallahi sai da za a yi goda an bar gani na. Dan dai in na fita tafiyar ƙasa ce zan yi sosai, ban ma san inda za ni ba, mun riga mun baro.
Amma ke bakin ki ai a lokacin yayi shiru.
Habba, to da naga dukan nan, kai kaga yadda jiki ke rawa. Duka sai da aka yi mata raɗa raɗa, kai matan nan tun daga dukan nan ma duk ka haɗu da ita ba ma yanda take ba za ka ganta. Duk lokacin da ka haɗu da ita ba yanda take ba za ka ganta.
Kuma sanadiyar dukan.
Sanadiyar dukan nan. To sai wasu motoci suka yi ta taruwa, duk sai aka koma can kan wa'ancan motocin. Direba mu ya ce to mu dawo cikin mota mu zauna. Sai muka dawo muka zazzauna. Kuma ka sani wallahi mutum biyu ne.
Ban gane ba.
Mutum biyu ne matasa.
Wanda suka yi muku wannan su biyu?
Wallahi su biyu ne rak.
Ku a motan ku nawa?
Mu a motar nan nake ga mun kai mu takwas.
Amma mutum biyu ku ba za ku iya ta maza ba?
To suna da bindiga, ai ba mu da bindiga. Su suna da bindiga, gashi ina gaya maka bindigan nan kamar silba za ka ganta, ai yanzu ina ganin irinta. Tunda ita aka ɗora a wuya.